Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Ga waɗanda suke ta faman cece-kuce tun da aka faɗi zaɓen jihar Edo ga Gwamna Ganduje, ba don komi ba sai don kawai kasancewarsa shugaban kwamiti na kamfen na wannan zaɓe a wannan jiha ta Edo, wanda gani ake ya zama wajibinsa, dolensa, ko ana ha maza ana ha mata, sai ya ciyo zaɓen wannan jiha, wanda kuma siyasa ba haka take ba, kana iya yin nasara kuma kana iya faɗuwa, amma dai cancanta aka duba wajen ɗauko gwamnan, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin ganin cewa zai iya sawa jam'iyyar ta haifar da ɗa mai ido a wannan jiha. To amma kana naka, Allah na nashi, domin Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so, kazalika shi yake karɓar mulki a hannun wanda ya so a lokacin da yake buƙata. Kuma wannan ubangijin dai da muke faɗi shine ya karɓi wato wannan mulki ya danƙa ta a hannun wato jam'iyyar PDP a wannan gaɓar. To hakan ne dai ya sa jama'a suke ta faman cece kuce, yayin da wasu suke yaɓa laifin kai tsaye ga gwamnan Ganduje, kamar dai suna tunanin rashin iya sitiyarinsa ko rashin iya jagoranci ya haifar da hakan. Hakan ne ya fusata 'yarsa, wato Fatima Umar Ganduje, wadda take auren ɗan gidan tsohon gwamna kuma sanata Ajimobi, wanda ta yi martani ga waɗanda suke wannan tunani domin ta wanke tunanin a cikin ƙwaƙwalensu. Maganar da ta wallafa wato a shafinta na Twitter shine, ta ce ya kamata jama'a su sani cewa jihar Edo ba Kano ba ce, kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ɗan jihar Edo ba ne, ɗan jihar Kano ne. Kuma duk hasadarka, ka tabbata cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aiki a Kano. Idan baka saka shi a cikin gwamnoni waɗanda suka yi aiki mafi ƙololuwar aiki ba, to baka isa ka saka shi wato a cikin gwamnonin da ba su yi aiki ba. Don haka idan mutum yana so ya soki gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kamanta aiki ko da irin nashi ne. Wannan abin da nake faɗi zaka gaskata shi ne kawai in ka shiga jihar Kano, yadda zaka ga aiki da hannu da kuma ƙafa zai iya taka, hannu zai iya taɓawa. Don haka ita fa siyasa ba kawai ihu ba ne a baki, magana ne na me aka yi wa al'umma ko me ake yi musu. Wannan shi ne, amma ba magana ba ce ta a ringa kumfar baki daga nesa, a cewar ita ɗiya ga shi gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To jama'a, kun ji dai martanin wato ita Fatima Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wacce take auren wato ɗan gidan Ajimobi, ko kuma ce Ajimobi family. Da fatan dai kuma kun ji martaninta. Ba mu san dai menene zai kasance ra'ayinku game da wannan martani nata ba. Zaɓe dai mahaifinta ya yi jagoranci kuma ya iya ƙoƙarinsa, amma Allah bai sa an kai ga nasara ba, kuma jam'iyyar ta karɓi ƙaddara, tunda har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kira shi gwamnan da ya yi nasara, wanda ya yi nasara a jam'iyyar PDP, ya yi masa fatan alkhairi, yayin da shugaban jam'iyyar na riƙo a yanzu Mai Mala Buni, wato gwamnan jihar Yobe, ya tabbatar da cewa babu maguɗi a cikin wannan zaɓe, an yi shi a cikin da Bature ke kira wai free and fair election, wato an yi shi cikin zaman lafiya. To wannan shine dai ƙarshen rahoton daga nan Taskar Al'umma.